Lokaci kamar yadda aka saba, za a iya turo mana da sako a dandalinmu na Facebook da kuma na WhatsApp tare da buɗe layukanmu na waya. Mita 93.1. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Baba Bash, barka da ƙoƙari.
Na'am.
Suna na Kabiru Mai Biro 'yan daɗi da Gara lokacin game.
To muna tare da kai, Kabiru.
Baba Bash, kamar ɓangaren EFCC da kuka tabo. Kana ganin wannan zai zama gani da wani a Najeriya? Mutum misali zai saci, kamar ana zargin da sata kamar biliyan 200 ko biliyan 100, amma kuma sai ka ji an ce an yi belin akan miliyan 50. Kuma idan duniya da kimar jama'a garin, hanya zai sa fargaba a bisa a ji tsoron sata in dai a haka za mu tafi. Kuma ya za mu hakan zai sa ba za mu kau da ɗarɗar a zuciya ba, mutane za su yi abin gaban su gada tun daga yadda abin yake tafiya. Na gode, Kabiru 'yan daɗi.
Na'am. Kabiru 'yan daɗi, muna godiya sosai.
Ai Kabiru Ado 'yan daɗi, abin da yake kawo waɗanda ma suke irin wannan ta'ada, za ka ga kamar ko gezo ba sa yi. Ai hukuncin ne tsaurinsa bai kai mutum ya tsorata ba. Da ana ɗaukar punitive action, tsatsauran mataki, ya kuma zama aya ga waɗansu, to kai in ka ce za ka gwada sai ka yi tunani sau biyu. Ai hukuncin ya kamata a fito da shi wanda yake mai nauyin gaske akan duk wanda a doron hujja ta shari'a aka samu irin wannan incontrovertible evidence din, hujja ta yankan shakku a kansa, to hukuncin in ya tabbata mai nauyi a kai, to shine zai tsoratar da mutane.
Amma ba bash, kaman 'yan Najeriya ko kuma wasu masu riƙe da madafin iko sun ma daina tsoron irin waɗannan abubuwa. Sai ka ji an yi abu, sai a zo a ce maka wai za a sasanta a wajen kotu.
To ai akwai abin da ake cewa plea bargain.
Eh, magana sasantawa a wajen kotu ke.
Eh, magana ce wadda yake idan ana neman kamar Emefiele ɗin nan, ana neman trillion 6 a wajen shi, sai ya ce to girma da arziki ga trillion 3.
Ko ƙasa da haka
ba. Ko ƙasa da haka. To wancan kuɗin ka dai sai wannan su ne abubuwa da ya kamata a kalla. Duk irin su wani plea bargain, ka ba da ɗan wani abu, ka saki wani abu daga ciki. A dama ba kuɗin ka ba ne ba, kuɗin al'umma ne. Kawo kuɗin al'ummar gabaki ɗaya a maida inda aka ɗauko su. Dama ba naka ba ne, na al'umma ne. Babu wata hujja da ni ya kamata a kalle su cewa a yi irin wannan tsarin, domin in babu irin wannan tsarin, to kowa zai riƙa ganin cewa a'a, to shi in na yi ma duk abin da na mallaka da duk wata dukiyata, gwamnati za ta karɓe. Dama ta gwamnatin ce, ba dukiyar ka bace. Irin wannan matakin ya kamata a kirkiro a fito da shi yadda zai zama izina ga waɗanda gaba suke tunani bari mu samu wadafin iko mu yadda muke so da kuɗin al'umma.
Mita 93.1. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To wannan bai shirya ba. Mita 93.1. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muna tare da kai.
Kamalu da Baba Bash, barkanku da rana.
Na'am, barka ka dai, da muke tare?
Kai tsaye kuna tare da Suleiman Sai Tambaji.
To muna tare da kai.
To Baba Bash, ina maka fata alkhairi. Tambaya ta nan ita ce, wai me yake janyowa irin waɗannan tuhume-tuhume da ake wa waɗanda suka riƙe da madafun iko? Idan aka kama su da irin wannan laifi, to daga baya kuma ba za ka ji inda an ce an dawo da kuɗaɗen an yi aiki guri kaza da su, ko kuma a ce an ɗauke su an biya bashi da su. Me yake jawo wannan? Ita ce tambaya ta, da fatan za ku tashi lafiya.
To muna godiya sosai.
To ai dama ita demokradiyya kamar yadda aka sani abu ne da ya kamata a ce gwamnati a buɗe take. Duk abin da aka yi saboda al'umma, to a fito a gaya musu makomar abin da ake ciki. Yanzu kamala kamar irin kwamitoci ne daban-daban da zaka ji an ce an kafa kwamitin bincike na binciken wani gararima ko almundahana da wani, an kafa kwamitin bincike ya aka yi kaya kaza a ma'aikata kaza a guri kaza na biliyon nairori suka ɓace. An kafa kwamitin bincike dai akan gano bin diddigin wani abu na ba daidai da aka aikata ba. Yan Najeriya za su ji an kafa kwamitin, amma kuma idan aka kafa kwamitin ba sa jin sakamako na ƙarshe na me ya biyo baya. Wannan abun da ya kamata gwamnati, musamman gwamnati a yanzu, ta jajirce ta ga ta bambanta kanta da abubuwan da waɗanda ta gada suka yi a can baya.
Baba, ka san akwai lokacin da tsohuwar gwamnati ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari suka yi wani alwashi akan cewa duk wanda aka samu da satar kuɗaɗen al'umma, to wannan kuɗaɗen za a je a yi wa al'ummar wani aiki, sai a samu wani tambari sai a saka a ce kuɗin da aka karɓo a gurin wane kaza da kaza ne muka muku titi ko muka muku wani abu kaza haka. Amma sai ka ji shiru.
Eh, to ai kaga Eh, ƙwarai.
lokacin aka gama.
To ai kaga lokacin Buhari din, ai akwai lokacin da British High Commissioner, wato babban jakadan ƙasar Birtaniya a lokacin, Paul Arkwright. Ai mun taɓa masa wata tambaya da ya zo nan Kano.
Muka ce har yanzu me yasa Burtaniya da ƙasashen yamma suke jan kafa wajen dawo da Najeriya kuɗaɗen da waɗansu mutane suka wawure suka kai ƙasashen waɗannan da abin ya shafa suka ɓoye? Ya ce to yanzu a gabar da muke, da baya rashin tabbas ɗin natijar shugabannin naku shi ya hana mu dawo muku da kuɗaɗen ku, amma yanzu tunda kuna da shugaba wanda muka yadda da natijarsa da gaskiyarsa da riƙon amanarsa, to muna ganin cewa ba da daɗewa ba za mu dawo muku da kuɗaɗen ku. To har yanzu dai daga maganar shi British High Commissioner da abin da yake faruwa da can me ya faru, ba mu ma ji a ina aka kwana ba, wanda kuma ana da buƙata tun da gwamnatin demokradiyya a buɗe take, al'umma su san me ake ciki.
Na'am. Mita 93.1. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Na barka ki dai.
Barka dai Malam Kamalu da Baba Bai.
Yawwa.
Da fatan an wuni lafiya.
Alhamdulillah.
To kuna tare da Wasila Abdurrahman mai kan musu Gezawa ne, muku fatan alkhairi.
Na Hajiya Wasila, muna tare da ke.
Gaskiya ne, muna jin daɗin shirye-shiryen nan, wallahi Allah saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Allah ɗaukaka Arewa Rediyo.
To Wasila mun rasa ta, amma muna godiya ƙwarai da gaske Hajiya Wasila.
Na'am, to muna godiya To bari mu kalli wasu daga cikin saƙonni da masu sauraro suka aiko mana a dandalinmu na Facebook da kuma na WhatsApp. Akwai wannan da ke cewa sunansa Abubakar Wo Kai Ɗanbatta, ya ce baba fatan alkhairi, ya ce sunansa Abubakar Wo Kai Ɗanbatta, ya ce tambaya gare ka, wai yaushe ne cin hanci zai zo ƙarshe a Najeriya har idan ba a samar da hukunci mai tsauri ga duk wanda aka kama da abin da ya shafi cin hanci da rashawa ba, misali wai kamar a zartar musu da hukuncin kisa ba tare da je ka dawo ba? Ya ce Allah ya kara wa baba lafiya. Sako daga Abubakar.
Abubakar kai, wannan tambayar taka $1 billion question ce, tambaya ce mai tsadar gaske. Abu guda biyu ne. In dai waɗanda ake ba su haƙƙin al'umma ba su kalli kishin ƙasa da tsoron Allah wajen tafiyar da amanar mutane ba, to ba za a daina ba. Matukar gwamnati ba ta fito da tsatsauran hukunci akan waɗanda suke aikata ta'adan nan ba, to ba za a daina ba. To kuma sai a ce wani yanayi guda biyu ya faru, nan ba su ji tsoron ba, can ko ba ɗauki tsatsauran matakin ba, to kaga tafiya sai inda mai ƙare.
Abdulmajid Lawal Aisami ya ce fatan alkhairi gare ka Baba Bash. Ya ce shin baba wai ina gizon yake saƙa ne? Ya ce daga lokacin da aka kafa hukumar nan ta EFCC take aiki ba dare ba rana, take kwato makudan kuɗaɗe. Ya ce amma baba, a matsayin mu na 'yan Najeriya ba ma sanin yaya EFCC take da irin waɗannan makudan kuɗaɗe. Ya ce muna ganin babu ƙwaryar sama ce take dukan ta ƙasa. Wai shin kana ganin zuwa shekara ta 2027 mahukunta a Najeriya za su iya tabbatar musu da mafarkinsu na gyara ƙasar nan da kuma dawo da ita kan turba ta gaskiya, wato sabuwar Najeriya fil a leda? Shin babu wai hakan zai iya yiwuwa?
Wato ai ita duniya dynamic ce, komai yana canja. Dan adam baya cewa abu wai dodar ya tafi har a nade ƙasa ba za a iya samun canji. Ai canji su ake.
Gaskiya ne.
Sannan kuma a shugabanci in akwai political will, tunda mulkin siyasa ake ciki, shugabannin za su tsaya tsayin daka, suna da niyya irin ta siyasa ta aiwatar da ayyukan da suka sa a gaba. Matukar za a yi abin akan turbar da ya kamata, za a kaucewa ba waɗansu mutane dama su yadda suke so, a ci babu shafafu da mai a gabanta, duk wanda ya yi masa. To in dai matuƙar aka canza tsarin ya bambanta a tsari irin na bayan, ci gaba zuwa yake, ko me zai iya faruwa, ba za ka ce canji ba zai iya zuwa ba.
Watakila misali da ya bibi kamar irin sauye-sauyen da tsohon shugaban kasa marigayi Umar Musa Yar'adua cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya kawo.
To ai kaga Ai yau tunda ka kawo maganar marigayi Umar Musa Yar'adua, da gwamnatin Umar ta ɗore a ƙasar nan, ya ɗauki matakai da suka yi kama da abin da muke faɗa.
kowa ya gani ko?
Duk kusancinka da Umar, ko menene matsayinka, ba zai baka ƙofar da za ka yi abin da kake so ba. In ka yadda ka tafi da gwamnati, tafi da irin aƙidarsa. Najeriya ta yi asarar shugaban da da ya ɗore ba ta taɓa shugaba irin Umar ba. Ka aje maganar su premier wancan lokacin da sunan demokradiyya a zamanance, su can sun ɗora foundation ɗin da ya ɗora ƙasar nan akan turba, wanda da an ɗore akan irin harsashin da suka gina ƙasar nan a lokacin da suka yi gwamnati, da suka gama gwamnati mai suka mallaka? Ai kaga gurin kwanan iyalansu da ake nunawa. Me kaji an ce sun mallaka? A wani banki suka aje kuɗaɗensu?
Akwai wanda da suka mutu ma ana bin su bashi. Bashin da yanzu bai kai kuɗin da zaka kankara kati ka sa a cikin wayarka ba. To kaga a nan gurin wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake in aka tsaya aka dube su, sai a dube su da idon basira. Amma daga lokacin da aka ce waɗansu mutane sun saka kwalamar mallakar dukiya, gurɓatacciyar dukiya, ill-gotten wealth, duk abin da ba naka ba ne baka ɗauka daga cikin baitul mali, to kai ka san ba halali ba ne a wurinka. Amma duk a lokacin da aka ce a to shugabanni nawa, yanzu muka ba da misalin tsohon shugaban America Richard Nixon, a dalilin tax na kuɗin gida ake nema a ejecting ɗinsa daga cikin gidansa na kwanciya, wanda yana ɗaya daga cikin shugabannin America da suka yi suna a contemporary history, shugaba Richard Michael Nixon. To amma mu nan gurin idan ka tsaya ka duba, sai ka je wani babban birni, sai a ce maka daga gida farko na layi mai fentin kala kaza zuwa ƙarshe na tsohon wata shugaban karamar hukuma ce a wata jiha. Me ya sai da ya samu wannan kuɗin? Ko wani tsohon minista, ko ka kalli wani katafaren gurin kwanciya ko wani otal. Wai star nawa ne ma hotel? Akwai 3 star ne ko ni tuna ni ba sanin hotel ɗin.
Akwai 3 star, akwai 4 star, akwai 5 star.
Eh, to ka gani ka tuna.
Gaskiya.
Sai a ce wannan mallakin wani ne wanda ya riƙe wani mukami a gwamnati. Sai a nuna maka wata estate, wata tsangaya gabaki ɗaya guda a wani babban birni a cikin ƙasar nan, sai a ce maka na wani ne da ya riƙe mukami a guri kaza a lokaci guda kaza. To haka ake yi. An fa samu shugaba da a ƙasarsa, Pedro Castillo, na sha faɗa a cikin shiri na Peru. An kai matsayin da Pedro Castillo da ƙasarsa ta shiga cikin economic recession, ƙangin tattalin arzikin ƙasa, ya ga fannin kula da lafiya ya samu tawaya, ya ce kai, a duba jiragen da nake amfani da su a presidential fleet a sayar, a ba mutane maganin da za su sha kada su mutu da rashin lafiya. To kaga me ya kawo wannan? Kishin ƙasa, absolute patriotism, kishin ƙasa da ƙaunar ƙasa. Inda duk ba kishin ƙasa, babu ƙaunar ƙasa, gwamnati ɗoɗar ba za ta tafi ba irin yadda al'umma suke neman ta. Kawai ba ta lokaci muke.
To Allah ya kyauta. To bari mu ɗan leƙa dandalinmu na WhatsApp ma mu kalli wasu daga cikin saƙonni. Akwai wanda ke cewa salam, ya ce sunansa Yahaya Usman Adam daga yan kaji Bus Stop Brigade kenan. Ya ce ba shi tambayarsa a nan ita ce, wai a yadda ya fahimci tsarin ƙasashe masu amfani da tsarin gurguzu, ya ce anya ba su fi ƙasashe masu amfani da tsarin jari hujja samun sauƙin rayuwa ba kuwa?
Wato shi tsari na gurguzu komai yana under state control ne. Babu maganar wani mutum ɗaya da za a ce maka ya fi mallaki dukiyar da wata ƙasa ce ta mallaki dukiya. Kuma komai gwamnati tana sa ido akan abin da ake aiwatarwa, duk abin da ya shafi rayuwar al'umma, babu ɗan bora da ɗan mowa. Amma duk tsarin da ya zo da ɗan bora da ɗan mowa, hango mun da idan ka ina za a samu adalci a cikin shi. Shine kawai ka ɗauki wannan a taƙaice saboda rashin lokaci ka ba kanka amsa.
Na'am. To ba shi kusan a daidai wannan lokacin na ga kaman sallama za mu yi da masu sauraro. Amma kaman wasu sababbin labarai da yanzu yanzu nan suke sauka, akwai wannan labari da yake cewa wani hari da Isra'ila ta kai a yankin zirin Gaza ya yi sanadiyar halaka kusan mutane 400 da wani abu. Sannan akwai a Baya bayan nan kwanaki biyu.
Na baya bayan nan. kaga
Sannan akwai wancan magana da ake faɗa, wata makabarta da aka samu da aka binne kusan mutane kusan 500 wanda aka bincika.
A ina?
A nan yankin Rafa kenan, kamar yadda wannan yake tafiya duka a yankin Gaza ne. Sannan akwai wani rahoto kuma da ma'aikatan lafiya ita ma ta yankin na Gaza ta fitar da yawan mutanen da aka kashe tun daga farkon fara wannan yaƙi tsakanin Isra'ila da su al'ummar yankin Gaza ɗin, inda ake maganar kusan mutane 34,000 da kusan 700 da wasu abubuwa, banda kusan 7,000 da wani abu waɗanda
Kuma yanzu kotun duniya, International Court of Justice, shugaban kotun take cewa wai ga dukkan alamu wai Isra'ila tana kan hanyar kaddamar da kisan kiyashi. Akwai kisan kiyashin da ya fi wannan?
Watakila ga kuma wannan kuɗaɗe da aka ware musu, makudan kuɗaɗe.
Kuma na faɗa, to kaga a nan gurin wannan kuɗaɗen ba da taimako da ake bada ya nuna maka cewa America ba za ta canja manufofinta a gabas ta tsakiya ba. Kuma in American foreign policy manufofinta bai canza a gabas ta tsakiya ba, To ba za a daina wannan dambarwar da takaddamar da ake ciki ba a tsakanin mazauna waɗannan gurare ba.
To ita ma a yaƙin da Rasha take yi, ita ma a wani hari da ta kai wasu daga cikin yankuna na Ukraine, ta halaka kusan mutane guda bakwai, kamar yadda rahoton yake fitowa daga kafar yada labarai ta Al Jazeera. Ga su nan dai abubuwa Har wancan ma tattauna da muka yi da kai jiya, wancan mai leƙen asirin nan wanda shi ma aka buƙaci a ƙara tsawaita bincike akan wancan wanda yake wa ƙasar China abin da ya shafi aiki na leƙen asiri.
Duniya makwantar rikici.
To ga shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake magana a yau ɗin akan cewa a ƙara bincika tare da bibiya, shin ya aka yi aka haihu a ragaya ma.
To ba komai, gaba ma duba. Na ga saƙon sai da Dr. Hadiza Fage, wadda take malama ce, lecturer ce a nan Sa'adatu Rimi University da take nan Kano, tana bibiyar mu a lokacin da muke gabatar da waɗannan shirye-shirye. Na ga saƙon Nazifi Ubala Fage wanda yake nan post office, da saƙon irin su Alhaji Garba da kuma sauran duk mazauna post office waɗanda suke sauraron mu. Muna godiya a cikin wannan shiri da gaske. Mun ga saƙon Muhammadu Manjahota da ke Ƙofar Mazuga, shi ma ya ce a isa. Akwai sarkin yaƙin Bacira, Alhaji Muhammadu Ajuma, tsohon darakta ne a hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, shi ma yana bibiyar mu a nan gidan shi da ke Bacira. Muna godiya ƙwarai da gaske. Yadda kuma muka karatu ƙarshen sati, akwai yayan mu Aminu Aboy 'Yan Kaba, ina taya shi murnar bikin ɗansa da za a yi ranar Lahadin nan mai zuwa na Abubakar Aminu, wanda muke kira Baba Sadiq. Sannan akwai abokina Nuhu Suleiman wanda yake Ƙofar Ruwa, shi ma zai aure da yasa Maryam ranar Lahadi idan Allah ya kai mu. Da waɗannan wasu abubuwa ne waɗanda muke godiya ga kafitanin masu sauraron mu a daidai wannan lokaci. Na ga saƙon Hawa mai tuwo mai ɗan kunu-kunu da ke nan garejin Sumanda a kan titin Rescos.
Na ɗauka Hawa mai tuwo ta sha ta ai.
A ina, ai wannan ai gyauran Hawa ne.
Allah sarki.
Alhajiya Hajiya Hawa ai tana nan a rayi.
Allah sarki.
Eh, tana nan a Kurna Hajiya, amma girma ya kama ta.
Ta Allah ya ƙara lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Sannan kuma zan na ga AA Ciko ya shigo da shi AA Ciko ba baƙon zafi ba ne a yadda nan.
Tattaki za a tafi.
Eh, za a tafi tattaki. To akwai saƙo na mai kujerar dindindin ko masu kujerar dindindin, Hajiya Jamila Ado Ashana da Amina Yan Kaba. To da wannan nake cewa sai an ji mu. Akwai saƙon Ali Babba Dan Agundi, na so in manta. Ka san shi ma san wannan shiri na ga hoton Hajiya, saƙon Hajiya Sa'adiya Bacira, ita ma ta aiko da saƙonta.
Babba Dan Agundi sosai kuwa. Gaskiya ne, gaskiya
Muna godiya ƙwarai da gaske. Da wannan nake cewa bisala.
To ba shi akwai wannan saƙo shi ma, akwai wani mai sauraron mu daga can babban birnin tarayyar Abuja, wato Awwal na Karkata Dan Barta. Yana daga can babban birnin tarayyar Abuja.
Eh, ƙwarai na tuna.
Sako Akan cewa yana gaishe ka Baba Bashi da kuma fatan alkhairi musamman ga ita Arewa Rediyo da kuma daukacin masu sauraron.
Eh, ƙwarai da gaske. To madalla.
To a madadin Babash 'Yan Bash inda muka kasance da shi a cikin wannan shiri na mu tattauna da ita jagora mai dan bata ko?
A mai yabbata ne.
Ta Rasulu.
Eh, kai kuma mai jakar magori ne ƙwarai da gaske.
Khadija Abdullahi Yaya. Kamaluddin Muhammad da ke cewa mu kasance da ku a gobe da yardar Ubangiji domin jin wani sabon shirin na mu tattauna.